Amma da sauran kallo, rana da mati zai bayyana.
Saboda sanin haɗarin mutuwan mutum ɗaya ƙarƙashin mulkin ka, kai mai dimokuraɗiyya, kai mai ikirarin kana mulki ƙarƙashin shari'a. Wallahi haɗarin bai da iyaka a kashe mutum ɗaya ba dalili a ƙarƙashin mulkinka. Ba wai mutum 10 ba, ko 20 ko 30 ko 100 ko 1000, mutum ɗaya kacakar. Ba manufar shari'a ba ne ko dimokuraɗiyya a ce mutane ake sacewa a gidaje, a gonaki, a kan titi, a kasuwanni, a cikin dare da rana. Manufar dimokuraɗiyya da shari'a shine sa mutum kwanciyar hankali, bai tararrabin rayuwarsa ko walwalarsa, bai tsoron za a sace shi a cikin kowane hali. Wannan shine manufar dimokuraɗiyya. Na daga cikin manufar dimokuraɗiyya da kuma shari'a a yi tattalin dukiyar mutane, dukiyarsu ta amana, a riƙe amana, kada a ci amanar dukiyar mutane, a yi amfani da dukiyar mutane wanda ake mulki a inganta rayuwarsu da mutuncinsu, a kare musu mutuncinsu da rayuwarsu. Shi ne manufa. Na daga cikin manufar dimokuraɗiyya da shari'a cewa waɗanda suke kasuwanci su kasuwanci bisa ga doka da amana da kyautatawa, kuma a ba su yanayi mai sauƙi mai mutunci za su yi kasuwanci ba fargaba ba tashin hankali, ba za a zalunce su a cikin kasuwancinsu ba, ba za a ɗora masa haraji wani ƙarfinsu ba, ba za a tursasa su ba, a matsa musu ba. Wannan shine manufar dimokuraɗiyya da shari'a a ko'ina, a cikin kowane hali, a kowane gari, a kowace jiha, a kowace ƙasa, a cikin kowane irin jinsi. Ba manufar dimokuraɗiyya ba ce ba ko shari'a a jefa wanda ake mulka a cikin hali na yunwa da fatara da tashin hankali da tsoro. Ba manufa ba ce. Manufar dimokuraɗiyya da shari'a shine a sa mutane hali na yalwalwala da annashawa da kwanciyar hankali. Duk cikin littafin nan na ba da cikakken labari da ma'ana mai tasiri ta menene dimokuraɗiyya, wane ne za a ce ma wane ya cikakken dimokuraɗiyya, wane ne ke bin shari'a a ƙarƙashin dimokuraɗiyya da shari'a, yaya ake zaɓar shugaba, wani irin sikeli ake ɗora shi a kai, wani nauyi ake so ya yi, ya ake tace shugabanni, a nemi rariya a tace na banza da na kirki, na banza su koyi cewa kirki kullum ana girbarsa, a ba mutanen kirki jagoranci, ya ake neman ƙuri'a da yadda da amincewar mutane, ya ake sarrafa dukiyoyinsu, ya ake tattalinsu, a rarrashe su, a ba su haƙuri, a daidaita, a yi sulhu tsakankaninsu. Duk cikin wannan littafin za ku same shi. Ba manufar dimokuraɗiyya ba ne ba da shari'a kawai a ta gaya ma mutane ƙarya, a yi ta yaudarar mutane, a yi ta sa su a cikin duhu, a yi ta musu sama da faɗi. Manufar shari'a dimokuraɗiyya shine kullum ka faɗi gaskiya ko da ba ta da daɗi. Ƙarƙashin dimokuraɗiyya ana ba mutane 'yanci su bayyana abin da ke damunsu. Ka soki shugaba idan bai yi ba, kuma ka soke shi kai tsaye, baka tunanin zai amfani da gwamnati ya ci mutuncinka ko ya wulaƙanta ka ko ya toza ko kuma ya kashe ka. Wannan shine abin dimokuraɗiyya da shari'a ta tanada. Ƙarƙashin dimokuraɗiyya da shari'a ta gaji shugaba ya nuna ya gaza, ya nuna gazawarsa kuma ya sauka. Wannan shine dimokuraɗiyya, shine shari'a. Na anshi mulki hannunku ko kuma kun bani mulki, amma na diba na auna na ga cewa ban biya muku bukatunku ba irin tunanina. Misali, kwanan nan a ƙasar Ingila, wani ɗan majalisa mai wakiltar wani yanki na Ingila ya zo majalisa latti minti 3. A yayin da ya shigo majalisa, kun ba laifinsa ba ne ba, an samu tsaiko a jirgin sama na jirgin ƙasa na minti 3. Ya zo majalisa latti minti 3. Lokacin da ya shigo majalisa sai ya tadda ana tattauna abin da ya shafi mazaɓarsa, kuma bai na aka fara. Ya tsaye da wannan zama ya ce musu gaskiya ya ji kunya.
Cewa ya zo latti ana maganan mazaɓa, saboda gaskiya ya sauka. Ya ba wannan wa'anda yake wakilci, ya ba su kunya, ya ci amanarsu. 'Yan majalisa suka buga, suka buga, tsawon shekarun da yake wakilci bai taɓa zuwa latti minti ɗaya ba, ma ya ce musu wallahi ya sauka, kuma ya sauka ɗin. Wannan shi ake ce ma shugaba ya san sanin ya kamata. Ƙarƙashin dimokuraɗiyya da shari'a, sanin ya kamata ne kasancewa in dai mutane da kake wakilta ba su aminta da kai ba, sun barranta da kai, ba sa son ka, sun ƙi jininka, ba su amince maka, ba su yarda da kai ba, na daga cikin ɓargon dimokuraɗiyya da shari'a ka sauka ka ce masu ko kawo wani. Na daga cikin niyyar dimokuraɗiyya da manufar dimokuraɗiyya da shari'a shine duk lokacin da kake so ka ɗauki wasu matakai, musamman masu raɗaɗi a kan rayuwar mutane, to ka tuntuɓe su, ka yi shawara da su, ka nemi amincewarsu. Kar ka tsoratar da su wajen wannan neman al'amari, ka ɗora masu abun akan faifai kowa ya gani. Abin da ke akwai a jihar Katsina, kamar wani littafi zai yi bayyana muku, shine babu ruwan gwamnati da menene ra'ayin mutane. Abin da ta ga dama shi take yi. A yi kaso mutane ba sani ba. Ai inda ana bin ra'ayin mutane, bai yiwuwa ma'aikacin gwamnati ya kwayashe ya wata 31 ya gama aiki a ce an hana shi gratuity ɗin shi. A inda an tuntuɓe shi ba za a yi mashi haka ba. Bai yiwuwa a ce an kasa biyan yara kuɗin scholarship mil 15,000 kacakal, sai wasa ake da hankalin mutane. Da an tuntuɓe su ba za a yi masa haka ba. Bai yiwuwa ɗan kwangila ya fitar da kuɗinsa ya nemi kwangila a bashi ko ya saya, ya yi kwangilan nan ya gama, ana amfana da kwangilan nan a riƙe masa kuɗinsa. Inda ana tuntuɓar mutane ba za a masa haka ba. Dimokuraɗiyya da shari'a abin ta gada doransu shine al'adal wal ihsan, adalci da ihsani. Adalci shine ka daidaita kowa da kowa, ba wanda ya fi wani. In za ka ɗauki kuɗin dukiyar mutane ka baiwa matarka da sunan za ta je Kano ko Katsina ko Abuja, ka ɗauki dukiyar mutane ka bata, bayan ita ba zaɓata aka ba, kawai sunanta matarka. Ka ɗauki 'yan sanda 17, 18 da sunan wani za su raka ta, ka ba ta motoci na mutane a sai mata mai, a ba ta kuɗi ta tafi. To in kana son Allah ya kalle ka da rahama ranar lahira, sauran matan mutanen jihar Katsina matarka ba ta fi su ba, matan ku ba su fi wa'annan matan sauran mutane ba. Su ma in suna da uzurin tafiya, kamata ya su ma a ba su motoci, a ba su kuɗi, a ba su 'yan sanda, dan suna da rai, suna da bukatu kamar matan ku. Rashin adalci ne ka ƙi daidaitawa tsakanin mutane, rashin kyautatawa ne. Dimokuraɗiyya da shari'a ba su gaji haka ba. A tuntuɓi mutane shi dimokuraɗiyya, a nemi shawararsu, a nemi amincewarsu. Kuma na daga cikin dimokuraɗiyya, idan kai kuskure da dukiyar mutane ko da rayuwarsu ko da mutuncinsu, ka ba su haƙuri. Ba dimokuraɗiyya ba ce kuma ba shari'a ba ce ba a farka 'yan bindiga su shiga ƙauyuka su kashe mutane. Na farko ma dai su kashe mutane, su sace mutane, su kori mutane daga gidajensu, su ƙone masu dukiya, su anshe masu kuɗaɗe, su maida su 'yan gudun hijira. Amma wai ba ka ma iya zuwa ka jajanta ma mutanen nan. Sannan ma wai wa'annan 'yan bindigar su kake rarrashi, su kake ba diyya, su kake so ka gina ma gidaje da makarantu da shaguna ka ba su jari. Su ko wa'anda suka rasa iyayensu da matayensu da 'ya'yansu, wa'anda suka rasa dukiyoyinsu da dabbobinsu, da wa'anda aka karkashe ba dalili, da wa'anda suka koma 'yan gudun hijira, ba ruwanka da su, ba diyya, ba jaje, ba ban haƙuri, ba nadama, sai dai in ka je cikinsu ka fai shi da kuka. Wannan dimokuraɗiyya ba ta gaji haka ba. In za ka ba 'yan bindiga diyya, duk wanda ya rasa dukiyarsa da ransa da mutunta gidansa, shi ma ka ba shi diyya, su ma ka ba su diyya. In ba ka ba su ba, Wallahi ran lahira ɗaura za ka zo kai gwamna da makarrabanka. Kuma wannan na daga cikin abin da ya sa ba za ka samu zaman lafiya ba a ƙarƙashin gwamnatinka har abada. In za ka shekara 1000 kana mulki, ba ka ba kwanciyar hankali da kai da gwamnatinka. Babu. Abin da muka gani mu demokaradiyya a jihar Katsina shine a kashe dukiyoyin mutane ba izininsu, ba a tuntuɓe su ba, a gaya musu ƙarya, a yaudare su, a tsoratar da su, a tada masu hankali, a kai su gaban hukuma a ɗaure saboda suna inkarin gwamnati. Abin da muka gani shine a ƙarƙashin demokaradiyyar Masari shine duk 'yan siyasar da ke jihar Katsina wa'anda ake damawa da su sun koma manyan mutane attajirai, bayan duk an san alansu da asalinsu daga ƙauyukan da suka zo, ba su da komi akasarinsu. Komi suka da shi bai kai abin da suka mallaka yanzu ninkin ba ninkin ba. Ba nufin demokaradiyya ba ne ba a farkawai da gwamna da 'yan majalisa da kwamishinoni, wasu daga cikinsu da naɗaɗɗu da zaɓaɓɓu da shafaffu da mai, wai a ce an farka su ne ke ta gine-ginen manya-manyan gidaje. Kaico! A yayin da mutane suke rasa gidajensu a ƙauyuka ta ambaliyar ruwa, ta 'yan bindiga, ta 'yan bandits, sun raba mutane gidajensu, maimakon a neme da za a tsugunar da su a kwanta musu da hankulansu, sai kawai kara kai na ake ana gasa tsakanin jami'an gwamnati wajen gina gidaje da dauloli. Sai kawai ƙarƙashin demokaradiyyar Masari ya zo bakin titi ya gina ma iyalinsa manya-manyan gidaje a Kaduna, a Katsina. Ita ce irin demokaradiyyar Katsina. Amma asibitocin ƙauye da makarantun ƙauye sun mutu murus, hanyoyin ƙauye sun mutu murus. Ya kasa biyan scholarship, ya kasa biyan 'yan kwangila, akasarinsu ya kasa biyan 'yan gratuity, amma ya gina manyan-manyan mutane. Mustapha ya gina manyan-manyan gidaje. A ƙarƙashin demokaradiyyar su mun ga Mustapha Inuwa na ta gina manya-manyan gidaje bayan ƙaramar hukumarsa. In ka je ka ga makarantun firamare da sakandare da asibiti da hanyoyi, sai ka ce to wannan dama shine ma'anar demokaradiyya, gina kai. Don demokaradiyya Katsina shine masu mulki suna gina kawunan su ne, suna gina iyalin, suna gina makansu gidaje. Ko ka da Wada Protocol ya gina ƙasaitaccen gida, Muntar Lawal ya gina ƙaton gida, Lawal Joka ADC ya gina ƙaton gida, Badamasi ya gina ƙaton gida, associate professor Gwajo-Gwajo ya gina ƙaton gidaje, manyan gidaje, Shiti Shiti ya gina manyan manyan gidaje, Masa'udu Ali ya gina manyan manyan gidaje. A jihar Katsina akwai ɗan ma'aikaci yanzu wanda ke da gida 300. Kun ji ni sosai, ba uku ba, ba 30 ba, gidaje 300 a cikin jihar Katsina na mutum ɗaya ma'aikacin gwamnati. Ƙarƙashin irin wannan dimokuraɗiyya za ka tadda Mansur Ali Mashi ya gina manya-manyan gidaje, ya yi kamfani. Almarzuk ya gina gidaje Katsina da Kaduna. Ruwan Godiya ya gina gidaje. Aminu Safana ya gina gidaje. Aminu Tukur ya gina gidaje. Isa Ahmed ya gina. Aminu Ingawa ya gina. Hamza Sulfaskari ya gina manya-manyan gidaje. 'Yan majalisu sun gina gidaje. Masu wakiltar jihar Katsina a matakai daban-daban sun gina gidaje, sun zama masu arziki ƙarƙashin dimokuraɗiyya. A lokacin da talauci ya ƙababa a Katsina, ya yi ma mutane katutu, duk mutum 10 da ka ɗauka Katsina, takwas na cikin tsananin talauci da yunwa da fatara, sai dai haƙuri. Sai ka ga mutum sak, amma shi kaɗai san me yake ciki. A cikin mutane 100 a jihar Katsina, 80 cikin halin ha'ula'i suke, cikin halin talauci suke da ƙunci. Cikin kowane mutum 1000 a Katsina, 800 suna cikin hali na bala'in ƙuncin talauci da yunwa da fatara. Cikin kowane mutum 100,000 a Katsina, 800,000, mutum 800 cikin mutum 1000, cikin mutum 100,000, 800,000 wallahi suna cikin halin bala'i. Cikin kowane mutum miliyan 1 misali, mutum 800,000 suna cikin halin bala'in talauci.
Fiye da mutane dubu kashi 80 bisa ɗari Katsina suna cikin ƙunci a ƙarƙashin dimokuraɗiyya, a ƙarƙashin gwamnati mai cewa wai tana shari'a, tana ikirari da shari'a. Wannan ba shi bane manufar shari'a, wannan ba shi bane manufar dimokuraɗiyya. Littafin ya yi bayani irin yadda aka juya ma'anar shari'a da ma'anar dimokuraɗiyya a Katsina, sama ta koma ƙasa, ƙasa ta koma sama, ma'ana ta juya, manufa ta juya. Kuma wa'annan shugabannin wai so ake da an ce ina 'yan dimokuraɗiyya, kowanne suke ɗaga hannu. Ina wanda ya san dimokuraɗiyya, su ɗaga hannu. Ina mai mulki bisa ga adalci da isa shari'a, su ɗaga hannu. Daɗin gobe saurin zuwa, wallahi nan da nan gobe ke zuwa, ba a daɗewa. A ƙarƙashin wani dimokuraɗiyya fa ta Katsina, dimokuraɗiyya ta Katsina, an farka cikin wata 66, ƙananan hukumomin jihar Katsina sun anshi biliyan 310 da miliyan 88 da dubu 937 da naira 24 da kobo 88 a cikin wata 66, ƙananan hukumomin jihar Katsina 34. Idan banda albashi, banda gratuity, na ƙalubalanci a fito man da aiki na miliyan 50 tsaye wanda aka yi aka gama. Hanyoyi sun mutu na ƙananan hukumomi, asibitoci sun mutu, makarantu sun mutu, babu aiki. Yau a cikin jihar Katsina fiye da samari da 'yan mata fiye da miliyan 4 da dubu 400 ba su da wurin zuwa da safe, da wanda suka yi karatu mai zurfi, da wanda suka yi karatu tsaka-tsakiya, da wanda suka yi karatu ɗan ƙarami, da wanda ba su yi karatu ba, da na binni da na ƙauye, fiye da miliyan 4 dubu 400 ba su da aikin yi, ba su da wurin zuwa. Sun sanya masarauta Allah ido, sai maula, sai 'yan murya, sai dogaro ga abokai da iyaye da 'yan uwa da mutanen arziki. Ba ita ba ce manufar dimokuraɗiyya da shari'a. Manufar dimokuraɗiyya da shari'a shine ɗan waken ƙasa ya ji mai. Wannan kalmar Masari ce nake amfani da ita a wajen kamfen da yake a Daura, yana cika, yana batsewa, ga mataimakin gwamnan Manir kusa da shi, yake cewa ɗan waken ƙasa ƙarƙashinmu wallahi sai ya ji miya, ba na sama kaɗai ba. Har mataimakin gwamnan Manir Jafaru Manir Yakubu yana ta dariya, yana murmushi, yana jin daɗi. To yanzu dai ƙarƙashin demokaradiyya ta Katsina ta Masari da goyon bayan Munir Yakubu da ingancin Mustapha Inuwa da 'yan kwangila manya-manya da 'yan baranda siyasa, ɗan waken ƙasa bai ji mai ba. Ruwan ma da aka zuba ma ɗan wake ya tsotse, ɗan wake ya daskare na ƙasa, ɗan wake ya yi hunkuna, ɗan waken sama, ma'ana shugabanni irin su Masari, sun tsotsa man gaba ɗaya, sun tsotsa ruwan, ɗan waken bai ciwuwa. Ba ita ba ce manufar demokaradiyya da shari'a. Manufar demokaradiyya shine da ka ga shugaba ƙarƙashin musulunci, ƙarƙashin shari'a ko ƙarƙashin demokaradiyya yana ƙiba, yana haske, jikin shi kamar ka huda jini ya fito, yana sa manya-manyan riguna da kaftane da kufta, yana canza huluna, yana canza motoci, yana gina gidaje, yana zuwa Ingila da Dubai idan bai lafiya. A lokacin da wa'anda suke mulki, wa'anda ke ƙarƙashinsu suke ramewa, suke lalacewa. In ka shekara ba ga mutumin Katsina in gan shi suka ce mai tsammanin ya fito ne daga wajen yaƙin basasa. Mutum ya rame, ya lalace, ya fita hayyacinsa, ya yi tamoji a jiki, dukkansa ya zama furfura, idanuwan sun faɗa, sun yi kwari. A yayin da mutane suke cikin talauci da yunwa da fatara da kunci, wai lokacin da shugabanni ke cikin daula. Kai da jin wannan kasan ba manufar demokradiyya ba ce ba, ba manufar shari'a ba ce ba.
Wanda ke shugabanci ƙarƙashin demokaradiyya da shari'a, kullum damuwarsa mutanen da yake mulki, kullum fargabarsa kada wanda yake mulki ya kwana da yunwa da fatara da yunwa, kar a kashe, kar a zubar da jini ƙarƙashin, saboda ya san me zai biyo baya a nan duniya kuma kafin a je lahira. Amma demokaradiyya Katsina shine na sama ya danna na ƙasa, ɗan waken ƙasa bai jin mai, ruwansa ma ya tsotse, ba yaji ba mai, bai ciwuwa. Talaka na cikin halin ha'ula'i, masu mulki suna cikin walwala. Sun buɗe asusun ajiya, sun aje kuɗaɗe, sun gina gidaje, sun sayi motocin haya da motocin hawa, sun gina gidajen haya da gidajen zama. In ba su lafiya, ba ruwansu da asibitocin gwamnati, ko su te Kano ko Kaduna ko Abuja ko Dubai ko London ko America ko Egypt ko India ko duk inda ya samu. A lokacin da magunguna suka karanci asibitoci, asibitocin ƙauye suka mutu, asibitocin birnin ma ga yadda suka yi. Yau in baka so ka ɗauki malaria a manya-manyan asibitocin jihar Katsina na Funtuwa da Malumfashi da Katsina da Dutsen Ma da Daura da sauransu, sai dai ka kai mara lafiya, ka kai mai janareta, ka kai mai gidan sauro kusa da gefen ka sanya mai janareta don fanka ta aiki. In ba haka ba, bai bacci, bai je da ciwo, bai dawo da ciwo a gidansa. Wannan shine irin halin da ake ciki. Wai wannan ita ce demokradiyya. Shi yasa littafin nan dai wannan bayanan yadda da fatan mutanen jihar Katsina gaba ɗaya ku farka, ku faɗaka, ku hankalta, ku yi amfani da katin zaɓenku. Kar ku bi son zuciya, ku bi Allah, ku bi Annabi manzansa, ku bi abin da aka shimfiɗa na jagoranci da kuma labbin jagora. Ku zaɓi masu inganci, masu dangantaka mai kyau da Allah, masu ilimi, masu hikima, masu basira, masu tausayi, masu hangen nesa, masu haƙuri, masu juriya, masu dauriya, masu jajircewa, masu yadda a soke su a mulkin su, wa'an za su yadda in lokaci ya yi, ko da lokacin bai ba, su sauka don sun gane cewa sun gunduri mutane, ba a son su, an gaji da su. Wai abin mamaki, a jihar Katsina inda ake takama da shari'ar Musulunci, inda ake ikirarin gwamnati akan faifai, kowa ya gani, kowa ya gane, kowa ya sani, kowa ya ankara, wai a ce wa'anda ma ba san shari'a ba, wa'anda ba su zamantakewa kakanninsu da su ba su zamantakewa irin ta shari'a ba, wai a ce sun fi mu sanin demokuraɗiyya, sun fi mu sanin asali. Ita demokuraɗiyya asalinta Musulunci ne, kwafa aka yi wallahi. Musulunci ya zo da ita aka kwafa, aka yi mata kwaskwarima. Amma sai a farka waɗanda ba su da alaƙa da Musulunci wai sun fi mu tsoron Allah wajen jagoranci. Ga just ɗan ƙaramin misali, misalai ne guda biyu ko uku. Yanzu idan ka ɗauki Angela Merkel, ita ce shugaban ƙasa ta ina? Ta Germany. Mace ce wallahi. Shekara ta 18 tana mulkin Germany a demokradiyyanci wallahi. Kuma ita fatanta Christian Democratic Party ne, ba a ɓoyo. Jagoranci ne ƙarƙashin koyarwar Yesu Almasihu wanda Bible ya zo da shi. Ba ta jin kunya. Shari'a ce irin ta addinin Kirista ta ɗora kanta a kai. Ta shekara 18, ta sauka 'yan kwanakin baya da suka wuce, amma ga abin da ya biyo baya. Gidan da take ciki, ɗaki biyu da magewayi ɗaya da kicin ɗaya da ɗan wajen zuba fulawa. Haka take da ita da mijinta da 'yarta. Kafin ta hau mulkin nan shi ne gidansu. Kuma wallahi ita Angela Merkel mai ilimi ce, ba jahila ba ce ba. Ta yi karatu na digirgir a harkar saɗa sinadari, chemical physicist ce, ba jahila ba ce ba. Amma dai ta fahimci demokaradiyya, kuma ta fahimci addininta, kuma ta fahimci manufar fatinta na ƙungiyar addinin Kirista wanda ta hau doronsa ta yi mulkin Germany shekara 18.
Mutane miliyan 80 na Germany, maza da mata. Ita wannan matar ba taɓa haihuwa ba. Muharin rabuwar ta kenan da mijinta na farko, ta auri wanda yana da 'ya'ya guda biyu yanzu. Amma dai abin da ake so a gane shine matan nan, gidan da ta shiga ciki ran da ta fara, gidan da take kafin ta zama shugaban ƙasar Germany, shi take ciki har yanzu. Ba a kawo mata kujera ko ɗaya ta gwamnati ba, ba a biya mata kuɗin wuta bare kuɗin ruwa ba. Haka take zaune har yanzu a cikin gidan nan. Wata rana tana hira da 'yan jarida, sai wata 'yan jarida ta tambaye ta ce mata, "Ya ke Chancellor, muna ganin riga ɗaya kike sawa kullum, ba ki da kaya ne?" Sai ta ce, "To ai ni ba 'yar fashion parade ba ce ba, ma'ana ba na zo mulki ba ne in yi kwange kwalliya." Sai wani ya ƙara tambaye ta, "To ya ke Chancellor, kina da yarinyar gida, yaron gida mai maku hidima?" Ta ce, "A'a, ba mu da shi." "Wa ke dafa muku abinci?" Ta ce, "Ni da mai gida na ke dafawa." "To wa ke maku wankin kaya?" Ta ce, "To wankin kayan mu cikin dare muke yi, mai gida na ya shirya kayan wanki, ni kuma in sa kayan wanki a cikin mashin da daddare, saboda a lokacin nan akwai wuta, ba buƙatar kowa na buƙatar wuta da dare, cikin dare muke tashi mu wanki." Ta ce, "Abin da muke damu mu shine mu abin da muke kula da shi shine mu tabbata cewa mashin ɗin mu ƙarar shi bai takura maƙwabtanmu ba. Shi yasa bangon tsakanin gidanmu da wancan gidan bango ne mai ƙwari wanda baka jin ƙarar gidanmu ta shiga gidan wani." Sai aka tambaye ta, "To wa ke maki hidima ce da kusa?" Ce, "Da ni da mijina duk muke makawunan mu hidima." Sai aka sake tambayar ta, "To me kika mallaka?" Ta ce, "Abin da ake biya na gwamnati shine abin na mallaka, saboda shine koyewa addini na, kai in saci kuɗin kowa, kai in zalunci kowa." Sai ta ce masu, "Shi kenan tambayar ku?" Suka ce eh. Ta ce, "Ai dai tsammanin za ku tambaye ni, a cikin shekarunki da kika yi 18 kina mulkin mu, wani abubuwa kika yi daidai don su zama abin koyi, wani abubuwa ne aka samu akasari baki ba daidai ba, don 'yan gaba in sun zo su guji yin wannan, kas su shiga cikin hakkin mutane?" Wallahi sai suka shiru. Satin da ya wuce da za a sallame ta, ta sauka. Su a al'ada su za a yi ta zaga gari ne da mutum wanda ya mulki ya sauka. In ka ji ana "Allah ya isa, Allah ya tsine maka, ihu ɓarawo, ihu ɓarauniya," to abin da aka dasa kenan lokacin mulki. Amma bari ku ji abin da aka riƙa ce mata. Da ta fito kan titi, kowa ya zauna akan wata ƴar shigiha ta gidansu, haka suke yi, cewa ake, "Allah shi maki albarka, Allah shi kare ki, mun gode maki, Allah ya tsare miki mai tsoron Allah." Sai da aka tsaya kowa aka yi minti 6 ana mata tafi babu tsayawa, tafi na ban godiya, na ban girma, na ban kwana. Wasu suna ta kuka, kila ba za a ƙara samun irinta ba. Kuma ba ta bar gidaje ba, ba ta bar motoci ba, rigarta guda uku ta sanyawa, kowa ya san riguna. In za ka ga hotonta sau 1000, wa'annan rigunan za ka gani wurinta. Ba ta bar motoci ba, balle gidaje, balle karnuka, balle shaguna, balle mall-mall, balle gidaje, balle dawakai. Ba abin da ta bari, bare hotel, bare kuɗaɗe, ba abin da ta bari. Abin ta mallaka shi ta mallaka. Idan ka je Rwanda, Paul Kagame, shugaban ƙasar Rwanda, Paul Kagame, da safe sai ya yi awa 3 yana yawon motsa jiki shi kaɗai, ko kare ba kuma ba mai gadi, saboda bai ci kuɗin kowa ba. In wanda ya san tarihi ya san Father Moses. Father Moses ya yi gwamna a Benue State. Reverend Father Moses gwamnan farar hula ne.
Wallahi na je gidansa yana gwamna, bai zauna gidan gwamnati ba, inda yake zaune a cikin daji. Bayan mun ɗauke hanya, wallahi sai da muka tafiya minti 50 a cikin daji, ba hanya sai hanyar da mota ta yi. Nan yake zo a cikin ƙungurmin daji. Na tambaye shi, "Excellency, me ya faru ne?" Sai abin so a zo man hira ne kai a gulma. In ina zaune gidan gwamnati ko ina cikin bariki, za a zo min gulma. In na taso aiki na zo nan, ko tsoro ba zai bari ka zo gidana ba, ko da rana ba ka iya zuwa gidana. Don Musa da aka shi ya mana jagoranci muka je gidansa bayan ya tashi aiki. In ka je Benue ka tambaye su ina gidajen Father Moses, ba abin da ya bari sai wannan gidan a cikin daji. Shi ma ya ban coci a matsayin taimakonsa. In ka je Fidel Castro na Cuba, shekara 50 ya yana mulki, ba abin da ya bari. A nan Najeriya ka zo ka nuna mani gidan Malam Aminu Kano, gidajen da Malam Aminu Kano ya bari ko dukiyarsa da ya bari ko motocinsa, ko kuma ka nuna mani gidan a Sir Ahmadu Bello Sardauna, ko a Sokoto ko a Abuja ko a Lagos ko ina, ko ka nuna mani gidan Ribadu, ko ka nuna mani gidan Yahaya Gusau, gidajen da ya tara, ko gidajen Tafawa Balewa, ko gidajen Sakashi, ko gidajen Alhaji Isa Kaita Marigayi, ko gidajen General Garba Muhammad. General Garba Muhammad general ne na soja. A lokacin mulkin General Babangida shi ne gwamnan Niger. Babangida ya cire shi. Bari ku ji abin da Babangida ya cire shi. Aikawa aka yi Maryam Babangida za ta je Niger, za ta gabatar, za ta kafa ƙungiyar Better Life for Rural Women. Aka aiko mai cewa matar shi, matar gwamnan Niger, ta je airport ta tari Maryam Babangida. Ya ce a gaya masa matar shi ba 'yar siyasa ba ce ba, mata aure ce, kulle take, ba za ta je ba. Wannan yasa aka cire shi. Garba Muhammad yana ji na yamshuwa zai kalli abin nan. Ya yi GOC, ya yi kwamandan na NDA Kaduna. A kusa da NDA Kaduna na taɓa yin wani asibiti. Wallahi yana kwamandan na NDA da manya-manyan kuɗaɗe a wurinsa na sojoji. Maciji ya sari wani yaron gidansa, ya zo asibiti na, wallahi bai da kuɗin biyan allurar asibitin nan, ce manya da Allah in taimaka in bashi bashi sai an biya albashi. Bayan an biya albashi zo biya wannan kuɗin. Ya yi gwamna, ya yi GOC, ya yi commandant. Ku je Kano ku tambaya me yake yi. Abin da aka bashi na kuɗin sallamarsa da shi ya ji buɗe shago na provision yake saidawa yanzu a Jambulo. Kuma ga Brigadier General Ahmed Dakuna, tsohon Brigadier General, ya yi gwamna a Sokoto, ya riƙa mukamai daban-daban na soja. Ku gaya mani yawan gidajen shi a Kaduna ko a Abuja ko a Lagos ko a Katsina. Saboda mi? Ya san tafiyan nan da ake ta rayuwa tana da ƙarshe. Tafiyan nan ba za a yi ta ba ne har abada, a'a, za ta yanke, inda yake kuma za a tashi a dasa wata tafiyar ta har abada. Shi yasa bai saci kuɗin kowa ba, bai zalunci kowa ba, ya koma ma Allah, ya rungumi Allah, ya rungumi addini. Ya fi kowa natsuwa yanzu. Kun ba ka samun shi Allah ya jarabe shi da ibtila'i ko tashi hankali, saboda na Allah ne. Irin wannan ƙarshen ake so a yi, ba ƙarshen alewa ta koma ƙasa ba, ba ka sauka ba a yi ta tsine maka, a tsine ma, a tsine ma zuri'arka da iyalinka. Ka farka yau sai da wancan gida, gobe sai da wannan, jibi sai don a farka ba ka da komi kafin ka tafi. In kuma ka tafi ka bar baya, ka bar baya da ƙura. Magada su ma dukiyar kisan gilla, ba lokacin yi maka addu'a. Kana can kwance kana fama da bala'in abin da za ka gaya ma Allah, suna nan suna sharholiya da dukiyar mutane. Amma ku 'yan demokradiyyar jihar Katsina, kun tara dukiya, kun tara gidaje, kun tara motoci, kayan sawa, akwatan babbar riga daban, na kubta daban, na jallabiya daban, na rawanin ƙarya daban, kuɗaɗe daban-daban, asusun ajiya daban-daban.
Kun sayi manya-manyan motoci, kun gina manya-manyan gidaje, kuna taima talakawa ƙarya, kuna tsorata su, kuna firgita su, kuna tsammanin gobe ba za su zo ba. Kuma ga abin koyi, ga sunna, ga Alƙur'ani, ga tsarin mulki, ga alƙawarin da kuka yi, duk kun banzatar, kun take. Insha Allahu gobe za ta zo. Duk abin da kuka tara ɗin nan, wallahi sai tsumma ya fi su daraja. Don tsumman riga idan kasa ya zama tsumma ran lahira ya zama taki, ba a yi mai hisabi. Amma kai da ka sanya wa'annan kan ga tsummura suka zama tsummura, sai an maka wannan hisabin wa'annan kayan. Wannan ita ce demokaradiyya a jihar Katsina. Za ku samu cikakken labari a nan ciki. Da fatan cewa idan an karanta, a karanta da natsuwa da hikima da basira, a hankalta, a faɗaka, a koyi darasi, kuma a gyara demokaradiyya, a gyara da ake mulkin mutane ƙarƙashin shari'a. Wala Allah za a rabauta, za a yi kyakkyawan ƙarshe. Wa makaru wa makarallah wa makarna makarun wallahu khairun makirin. Wa raddallahu allazina kafaru bighaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina qital wa kana Allahu qawiyyan azizan. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wala hawla wala quwwata illa billah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Amma da sauran kallo rana da mati zai bayyana. Amma da sauran kallo